Ɗaruruwan al'ummar jihar Katsina ne suka gudanar da sallar roƙon ruwa don ganin sun sami damuna mai albarka.
Allahu Akbar.
A yayin da ake ci gaba da samun hauhawar farashi a Najeriya, an gudanar da wani rangadi tsakanin masu ruwa da tsaki don ganin an kula da farashin da yake ci gaba da hauhawa a cikin kasuwanni.
Gwamnati ya sosu akan yadda talakawa suke shan wahala game da farashin kayan abinci.
Hukumar aikin hajji ta Najeriya ta bayyana aniyarta na ci gaba da yin dukkan mai yiwuwa wajen kyautata rayuwar alhazai. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Ɗaruruwar al'umma ne a jihar Katsina suka gudanar da sallar nan ta Istisqa, wato sallar roƙon ruwa, wadda aka gudanar a ɗaya daga cikin manyan masallatan Juma'a na yankin gidajen masu ƙaramin ƙarfi na Dutsen Tsafe, Low Cost, wato Central Mosque da ke Katsina, inda Imam Husamatu Abbas ya jagoranci sallar, yayin kuma huɗubarsa ya buƙaci al'ummar musulmi da su yawaita istighfari tare da komawa ga Ubangiji don samun sauƙi da ma rahamarsa. Wakilinmu Abidi Yunusa na da ci gaban rahoton.
Kimanin kwana 11 kenan bayan da aka samu saukar ruwan sama a birnin Katsina da wasu garuruwa da dama na jihar Katsina. Tun da sanyin safiyar yau ɗaruruwan musulmi suka hallara a babban masallacin unguwar Dutsen Safe domin gudanar da sallar roƙon ruwa.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum.
Bayan kammala sallar, Sheikh Abbas Badamasi Gambarawa, wanda ya ja sallar, ya gabatar da gajeruwar huɗuba inda ya yi kira ga musulmi da su ƙaurace ma aikata ayyukan saɓo waɗanda kan jawo hushin Allah.
Babban abin da ke hana ruwan sama, saɓon Allah. To saɓon Allah nan manzo Allah ya bayani ciki akwai tauye ma'auni. Cikinsu akwai hana zakka ga mutane da kuɗi tururu, amma sun koma tara zakka, tara kuɗi su aje ba zakka, kamar yadda Allah ce alhakumut takathur, san tara dukiya ya shagaltar da ku. To wannan shine ke hana ruwan sama.
Ga musulmin da suka halarci wannan sallah, lokaci yayi da za su ƙara ƙaimi wajen neman gafarar Allah sannan su canza halayensu.
Muna fatan Allah shayar da mu. Sannan kuma bayan Allah sa an tashi wannan sallah, ba mu ba wanda ma ba samu halin zuwa ba, abinda zai yaye mana irin wannan abu shine istighfari, hailala. To mu ta roƙon Ubangiji Allah, Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i da muke fama da shi.
Saboda haka wajibi ne ga musulmi mu ji tsoron Allah, mu san za mu koma ga Allah, kowa ya tsaya matsayinsa ya yi abin da ya kamata ya yi don samun rahama Allah, domin Allah na shayar da bayansa da yawan istighfari.
Na cewa wannan rashin zakkan na ɗaya daga cikin matsalolin da muke fama da shi. Sannan ga baɗala, mun kuma raina aikata aikin zunubi, ko ya yake Allah na tambayar mu kanshi. Ba da ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mana rahama ba, da kila ba mu ma da yanzu kila an kisfe mu ko an shafe.
Ana sa ran musulmi a birnin Katsina da ma sauran manyan garuruwa na jihar za su ci gaba da yin addu'ar samun ruwan sama. Daga Katsina, Abidu Inusa, labarun NTA.
Gwamnatin jihar Kaduna ta jaddada aniyarta na ci gaba da yin samar da kyakkyawar dangantaka tsakaninta da dukkanin sauran kafofi da za su taimakawa wajen bunƙasa noman harkokin kayan lambu a jihar. Mataimakiyar gwamnar Hajiya Hadiza Balarabe ita ce ta jaddada haka yayin wani taro da suka gudanar da manyan masu ruwa da tsaki, inda gwamnatin ta sake jaddada cewa amfani da wannan ɓangaren babu shakka zai taimaka matuƙa wajen bunƙasa harkokin tattalin arzikin al'ummar yankin da ma manoma baki ɗaya. Wakilinmu Muhammad Umar Ajingi na da ci gaban rahoton.
Allah ya albarkaci Najeriya da albarkatun wato gona daban-daban, musamman kayayyaki nau'i irin na su ganyayyaki wanda ana iya wato shuka su ma a gida. Hakan ya sanya masu ruwa da tsaki akan al'amura da suka shafi wato harkokin noma a wannan ƙasa suka taru domin tattaunawa akan hanyoyin da za a bi wajen inganta irin waɗannan sana'o'i na duƙe tsohon ciniki, wanda masu iya magana ke cewa kowa ya zo duniya wato kai ya tarar, domin inganta wato wannan sana'a ta noman kayayyakin ganyayyaki musamman a tsakanin manoma ƙanana da mata a faɗin jihar Kaduna.
The Transforming Nigerian Vegetable Market Project is a timely intervention, and it is in tandem with our state's commitment to the Sustainable Development Goals.
Mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna ta bayyana cewa gwamnati za ta ci gaba da tallafawa dukkan wani manoma, musamman ma mata da ke irin wannan harka, domin tabbatar da cewa an inganta irin wannan noma a wannan ƙasa Najeriya. Masu ruwa da tsakin sun cimma matsaya ɗaya na cewa babu ko shakka za a ci gaba da tallafawa da kuma taimaka ma manoma domin inganta wato wannan noma na kayayyakin ganye. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
A yayin da ake ci gaba da samun ci gaba da hauhawar farashi a kasuwannin ƙasar nan, lamarin da ke zama wani babban ƙalubale ga al'ummar ƙasa wajen harkokin saye da siyarwa, gwamnatin tarayya ta ɗauki wata aniya na sanya ido tare da nazarin yadda al'amuran ke faruwa don ganin an ɗauki nagartaccen mataki na daƙile wannan babban ƙalubale da ya jibanci kusan kowane ɓangare na harkokin rayuwar al'ummar ƙasar nan. Wannan na zuwa ne a yayin da gwamnatin tarayyar cikin wata tawaga ƙarƙashin hukumar nan da ke sanya ido dangane da harkokin gasanni da kuma abubuwan da mutane kan siya don amfani da shi suka zaga wasu kasuwanni a birnin Kano don tantance farashin da ake sai da kayayyaki tare da ganin matakan da za a ɗauka wajen magance wannan matsala.
Justina Igedo ta zo kasuwar Galadima domin ta siyi doya, amma gwiwarta ta yi sanyi domin duk da ƙoƙarin neman ragin ba ta iya samun daidaito a kan farashin da za ta iya siya ba domin tsadar doyar ta yi yawa.
Wanda muna siya 800, 700, ko ya fara kara tsada sai mafi 1,200. Yanzu an cewa ƙwaya ɗaya 4,000, ƙwaya biyar kuma 10,000 ko 12,000. So ni ba zan iya siya ba, kawai tafiya ne.
Justina na cikin da yawan al'ummar Najeriya da ke fama da yawan hauhawar farashin kaya a kullum, wanda ya haifar da ƙalubale na tsadar rayuwa da 'yan ƙasa ke fuskanta.
Abinci na dafawa na kasuwa, banda zaka ci abinci 1,000. In ka ci abinci 1,000 da safe, da yamma kuma fa, da rana kuma fa, ya za ka yi ga yara?
Kewayen duba harkokin cinikayyar kayayyaki da farashin a kasuwanni da hukumar kula da harkokin cinikayya da kare hakkin masu sayen kayayyaki ta gudanar na cikin irin matakan da hukumar ta ɗauka na magance dukkan wani ƙalubale da tabbatar da ingantar nagartattun harkokin kasuwanci da ma kare hakkin masu saye kamar Justina da Tajuddin a cikin sauran 'yan ƙasa.
Gwamnati ya sosu akan yadda talakawa suke shan wahala game da farashin kayan abinci. Abu ne wanda ya damu shugabancin ƙasar nan ƙwarai da gaske, wanda kuma aikin hukumarmu ne mu zo mu daidaita tsari mu tabbatar kan cewa ba wani abu ne daban yake faruwa ba, a kasuwa ce kawai ta zo da haka.
'Yan kasuwar Sabon Gari da Galadima da ma Dawanau sun koka tare da bayyana ƙarancin amfanin gona ga rashin tsaro da ma rashin tallafawa manoma a matsayin dalilan da suka jawo hauhawar farashin kayayyaki a kasuwanni. Hukumar za ta haɗa rahotonta na kasuwanni domin ƙara wa shirin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Renewed Hope Agenda ƙaimi, wanda zai ƙara wa Justina da saura kamar ta mafita wajen samu su iya cin abinci sau uku a rana ba tare da damuwa ko fargaba ba a matsayinsu na 'yan Najeriya. Hadiza Muhammad, labaran NTA.
Watan Zulhijja ɗaya ne daga watanni na kalandar Musulunci da ake yawaita ibadu daban-daban. A cikin shi ake gudanar da harkokin aikin hajji ga waɗanda ba su samu daman zuwa aikin hajji ba, kuma lokaci ne na bikin shagulgulan babbar sallah. Yayin irin ibadun da ake gudanarwa, wanda cikinsu har da yanke-yanken ababen ibada da ake yi da ya jibanci raguna da makamantansu.
Al'umma ko 'yan kasuwa kan yi amfani da wannan dama wajen bunƙasa harkokin saye da siyarwarsu, musamman ma waɗanda suka jibanci harkokin fata. Ko yaya al'amuran harkar sana'ar fata ke ci gaba da kankama bayan gudanar da bikin babbar sallah? Ga wannan rahoto na musamman da aka haɗa mana.
A rahotanni da Bankin Shige da Ficen Kayayyaki Ƙasashen Waje ta wallafa, ya nuna cewa Najeriya tana samun riba dala miliyan 600 zuwa dala 800 a kowane shekara a harkar fitar da fatu ƙasashen waje, wanda Kano ta kasance kan gaba wajen sarrafa fata a Najeriya. Masu jime fata na gargajiya a Kano sun kasance waɗanda suka fi daɗewa da kuma girma a Najeriya. Yanzu haka, Kano na da kamfanonuwa da ke sarrafa fata fiye da biyar, wanda duniya ta yadda da ingancinta kuma ana samunta a ko'ina. A dalilin haka ne ya sa mutane da dama suka rungumi sana'ar sai da fata.
Da sallah kuma in ta kama ina zuwa Kaduna, Maiduguri, Abuja.
Sallah ta yi, muna siya a ƙauyuka kamar irin su Dutsen Ma, Kankara da kuma cikin gari. Mukan ba wa mutane kuɗaɗe kamar yadda kamfani suka saba, za in sallah ta yi sukan ba mu advance. Idan sun ba mu, ma za mu rarraba mutane saboda abu ne mai yawa, mai quantity, wanda kai kaɗai ba za ka iya yi ba.
Shehu Tahir ya kasance babban dilan fata a jihar Kano. Ya ce a da yana kawo tirela uku zuwa huɗu a lokaci guda, sai dai kash, yanzu rayuwa ta canza.
Ni kaɗai cikin sati 2 ina kawo wa kamfanoni aƙalla tirela 5. Amma a yanzu duba da yanayin tattalin arziki, mai cin rago 10 yanzu bai fiye ci uku ba. Ni kaina yanzu na yi yunƙurin duniya, yanzu na yi kukan kura, yanzu in iya kawo rabin tirela.
To idan misali kamar sallah ta ya danganta, idan babban dila ne wani yakan samu kamar mota, wani ya samu kamar J5 haka pieces 2,000, wani 1,000, wani ma yakan samu har 5,000 ma har 10,000.
Da matsaloli da masu sai da fatu ke fuskanta, har yanzu sana'ar na ci gaba da taimakawa wajen ci gaban rayuwa. Hadiza Muhammad Ali a labaran NTA.
Labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku Wanda aka sa tana da wani damuwa ɗin, India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Wani yunkuri na ganin ya ɗora daga hannun abubuwan da wanda ya karɓi shugabanci a wajen sayi, sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, Salman Dogo Garba, ya kai wata ziyarar aiki wasu wurare da ake zargin ana yawan samun tashin tashina a tsakanin al'umma ko kuma samun ayyukan ɓata gari da ma na masu shaye-shaye, da zummar ganin ya sami kyakkyawar fahimtar halin da ake ciki da kuma irin matakan da zai ɗauka wajen daƙile waɗannan matsaloli a jihar ta Kano. Yayin wannan rangadi da ya gudanar, daga cikin tawagar tasa akwai wakiliyarmu Elizabeth Gila, ta kuma aiko mana da wannan rahoto.
Sabon kwamishinan 'yan sanda da aka turo ya fara aiki a rundunar 'yan sanda ta Kano a ranar Litinin 24 ga watan Yunin 2024 a matsayin kwamishinan 'yan sanda na 46. Yayin da ya jaddada buƙatar jami'an 'yan sandan da su yi azama don yin aiki daidai da muradin Sufeta Janar na 'yan sanda, CP Salman Dogo Garba ya ba da tabbacin jajircewa don samar da yanayi mai aminci da tsaro inda mazauna za su samu nutsuwa.
Ya riga ya karɓi duk bayanan da ya kamata a wurin wanda ya karɓi aiki a wurin shi, wanda ya samu ƙarin girma, wato AIG Muhammad Usaini Gumel, tare da sauran gamayyar jami'an tsaro da suke aiki a wannan jiha na yanayi da ake ciki, wato na tsaro na jihar Kano, wanda yanzu haka ya shirya domin ganin cewa an magance duk waɗannan wato matsaloli na tsaro da suke addaba jihar Kano, musamman harka ta daba da take yunkurin dawowa a wasu wuraren.
Don nuna azama, Kwamishinan Salman ya riga ya fara ɗaukar mataki. Jim kaɗan bayan karɓar ragamar iko, ya ziyarci matattara da mafakar 'yan daba da ɓata gari da ke sake bayyana a jihar. Waɗannan ziyarce-ziyarcen an shirya su ne don magance da rage tashin hankali tare da nuna ƙudurinsa na ba sani ba sabo. Elizabeth Ila, labaran NTA.
Hukumar aikin hajji ta Najeriya ta bayyana cewa za ta yi farin ciki da dukkan waɗanda za su bayar da shawarwari da suka da za ta dace wajen samar da ci gaba da gyare-gyare da za su bunƙasa harkokin aikin hajji a Najeriya da ma sauƙaƙawa mahajjata irin ayyukan da suke gudanarwa. Hukumar ta bayyana haka ne yayin wata ganawa da shugaban hukumar na ƙasa, Malam Jalal Arabi, ya yi Da tawagar 'yan jaridu ta Najeriya waɗanda suka gudanar da ayyukan bibiyar yadda aka gudanar da aikin hajjin a Saudi Arabia. Wakilinmu Jamilu Ibrahim na daga cikin 'yan jaridu da suka sami kasancewa a aikin hajjin na bana. Ya kuma aiko mana da wannan rahoto dangane da yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Waɗannan dai su ne wakilan tawagar 'yan jarida da hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta ƙaddamar fiye da wata ɗaya da ya gabata don ba da rahotanni kan aikin hajjin wannan shekara. Kasancewar an kammala aikin hajji, tawagar 'yan jaridar sun yi wani zaman tattaunawa da shugaban hukumar aikin hajji ta ƙasa da mukarrabansa a ofishin hukumar da ke Makka kan yadda aikin hajjin na bana ya kaya. Shugaban hukumar aikin hajjin ta ƙasa Jalal Ahmad Arabi, wanda ya jinjina wakilan kafafen yaɗa labaran bisa namijin ƙoƙarin da suka yi wajen yayata ababen da suka wakana aikin hajjin na bana, ya ce ƙofar hukumar har yanzu a buɗe take don karɓar shawarwari da suka mai ma'ana kan yadda za a ƙara inganta tsare-tsaren aikin hajjin na shekara-shekara.
Thank you for your reportage. You did so well.
Gode muku bisa namijin ƙoƙarin da kuka yi wajen ba da rahotanni kan aikin hajjin bana. Za mu duba dukkanin ababen da kuka yi tsokaci a kai. Ababen da ma ba ku taɓo ba, ku yi ƙoƙari ku yi hakan don ba mu damar yin abun da ya kamata. Haɗuwar ta kuma samar da kafar tattaunawa kan muhimman nasarori da ƙalubalen da aka fuskanta aikin hajjin na bana da kuma matakan da hukumar ke ƙudurin ɗauka a nan gaba.
We didn't say we'll do it 100%, but there should be fairness.
Mu ce mun samu nasara 100% ba, to amma duk wanda zai yi mana adalci ya san mun samu nasarori ta ɓangarora daban-daban. Mun kuma yadda cewar akwai ɓangarorin da ke buƙatar mu ƙara ingantawa a aikin hajji na gaba. A halin da ake ciki kuwa, hukumar kula da aikin hajjin ta Najeriya ta ayyana hukumar gidan talabijin ta ƙasa wato NTA a matsayin kafar da ta fi kowace kafar yaɗa labarai abin a zo a gani a fagen ba da rahotanni kan aikin hajjin bana ɓangaren talabijin da rediyo, yayin da jaridar Leadership ta samu irin wannan matsayi a ɓangaren jaridu. Ita kuwa kafar sadarwa ta Hajj Panorama ta yi zarra a tsakanin kafafen sadarwa na yanar gizo. Kafafen yaɗa labaran uku dai an zakulo su ne daga fiye da kafafen yaɗa labarai 40 da ke cikin tawagar 'yan jarida da hukumar kula da aikin hajjin ta ƙasa ta yi aiki da su a aikin hajjin wannan shekara. Daga Makkatul Mukarrama, Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
A nan kuma mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima shine ya bayyana ƙwarin gwiwarsa da yake bayyana cewa babu shakka Najeriya za ta kai ga gaci duk da bambancin addini, ƙabila da ma harkokin siyasa a ƙasar da ma al'ummarta. Mataimakin na shugaban Najeriya Kashim Shettima ya bayyana ƙwarin gwiwarsa ne bisa la'akari da irin yadda aka rinka tururuwa wajen taya shi jaje da kuma ta'aziyar rasuwar sirkarsa, inda aka yi zaman a jihar ta Kano. Wakilinmu Abdullahi Mustapha na da ƙarin bayani.
Tsawon kwanaki 3, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kasance a Kano, inda ake jimamin rasuwar surukarsa Hajiya Maryam Albashir. A yayin wannan lokaci ya karɓi manyan baƙi daban-daban da suka zo domin yi masa ta'aziyya. Ayarin gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila na daga cikin waɗanda suka zo a baya-bayan nan. Mai ɗakin shugaban majalisar dattijai Ekaette Onoma Akpabio ta jagoranci wani ayarin domin gabatar da saƙon ta'aziyyar mai ɗakin shugaban ƙasa Oluremi Tinubu. Ministoci da gwamnoni da mataimakan gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da na jihohi da 'yan kasuwa, ciki har da dattijo Alhaji Aminu Ɗantata, su ma sun kawo ziyarar. Mataimakin shugaban ƙasan ya kalli wannan ziyara da 'yan Najeriya masu mabambantan ra'ayin siyasa da addini da ƙabila suka kawo masa a matsayin manuniya ta kishin ƙasa da kuma haɗin kai. Ya kuma gode wa gwamnati da jama'ar jihar Kano saboda wannan karamci. Tun da farko an gabatar da addu'a ta musamman ga marigayiya Hajiya Maryam Albashir. Yayin da yake Kano, mataimakin shugaban ƙasan da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi ma ya rasa surukarsa, sun ziyarci juna domin yin ta'aziyyar mamatan. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
To yanzu kuma sai labarin harkokin wasanni, don haka zan haɗa ku da wakilinmu ɗan mutan Katsina Abidu Yunusa. Abidu, idan ka shirya, gare ka.
Da mako ɗaya tun bayan gama gasar lig ɗin ƙwararru ta ƙasa ta kakar gasar ƙwallon ƙafa 2023 zuwa 2024, hukumar da ke shirya lig ɗin ta bayyana ranar da za a fara gasar kakar ƙwallon ƙafa ta 2024 zuwa 2025. Shugaban hukumar Gbenga Alebele shine ya bayyana a shafukansa na sada zumunta, inda ya bayyana cewa za a fara gasar a ranar Asabar 31 ga watan Agustan 2024. A nahiyar Turai, an kammala wasannin rukuni na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na ƙasashen Turai 2024, sannan an samu ƙungiyoyi 16 da suka haura ya zuwa zagayen 'yan 16. Switzerland za ta kara da mai riƙe da kofin Italiya, a inda mai masaukin baƙi Jamus za ta yi artabu da Denmark, ita kuwa Ingila za ta kwashi 'yan kallo da Slovenia, abin da Spaniya za ta kara da Georgia. A sauran wasannin zagayen 'yan 16 kuwa, Faransa za ta yi ɗauki ba daɗi da Belgium, Romania za ta yi artabu da Netherlands, Portugal za ta kara da Slovenia, inda Austria za ta kwashi 'yan kallo da ita da ƙasar Turkiyya. Za dai a fara waɗannan wasanni ne a ranar Asabar mai zuwa. Daga Katsina, Abidu Inusa, labaran NTA.
To da labarin wasannin muka kawo ga ƙarshen labaran namu baki ɗaya na wannan lokaci, wanda ni Yusuf Umar na karanto. Kada ku manta, akwai buƙatar ku ci gaba da bibiyar mu a dukkan kafofinmu na yanar gizo da ma na sada zumunta, da kuma kasancewa tare da mu don kallon mu a akwatin talabijin naku.